Ambaliyar ruwa da aka samu a Adamawa a cikin ƙarshen mako ta haifar da asarar rayuka aƙalla 15 a ƙananan hukumomin Yola North da Yola South baya ga asarar ɗimbin dukiya. Idan yau ne farkon zuwan ku, ku danna mana subscribe da alamar ƙararrawa domin sanar da ku sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Hukumar Lura da Yanayi ta Najeriya ta ce za a ci gaba da fuskantar ambaliyar ruwa a ƙasar sanadiyyar mamakon ruwan da za a riƙa tafkawa a wannan yanayi na damina. Ambaliyar ruwan da aka samu a Adamawa a cikin ƙarshen mako ta haifar da asarar rayuka aƙalla 15 a ƙananan hukumomin Yola North da Yola South baya ga asarar ɗimbin dukiya. Ambaliyar ta faru ne bayan marka-markar ruwan sama da aka wayi gari da shi ranar Lahadi a sassan jihar. Duk da ƙoƙarin hukumomi suka ce sun yi wajen da kai ɗauki, mutane da dama sun soki lamarin gwamnatin kan cewa ta yi sakaci. Lamarin da ya kai ga cewa gwamnan jihar Umaru Fintiri ya fitar da sanarwa yana ƙoƙarin kare gwamnatinsa, sannan ya ce mun je wurin mataimakiya ta Farfesa Caleb Tafwa Farauta da sauran mutane sun je inda abin ya faru saboda mun yi amanna da ɗaukar mataki, kamar yadda sanarwar da gwamnan ya fitar ta bayyana. Ambaliyar ruwa ba sabon abu ba ne ba a Najeriya, musamman a jihohi da manyan rafukan biyu Kwara da Benue suka ratsa a cikinsu. A duk shekara irin wannan ambaliyar na haifar da asarar ɗimbin rayuka. Sannan hasashen ambaliyar ruwa na shekara ta 2025 wanda hukumar kula da rafuka ta Najeriya ta fitar ya nuna cewa wurare 1,249 a ƙananan hukumomi 176 na jihohi 30 na Najeriya na cikin babban barazanar fuskantar ambaliyar ruwa a wannan shekara ta 2025. Sannan haka nan kuma wurare 2,187 a ƙananan hukumomi 293 a jihohi 36 da babban birnin tarayyar ƙasar na fuskantar barazanar ambaliyar.